ولي الصالحين وخالق الخلق أجمعين ورازقهم، وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين فشرح به الصدور وأنار به العقول وفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، فجزاه الله عنا أفضل ما جزى به نبيا عن قومه، ورضي الله عن أصحابه الطيبين وعن آل بيته الطاهرين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa wa kadhalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Kamar haka ne muke koro ayoyi daki-daki haɗe da bayanansu domin tafarkin masu laifi mujirmai ya fito fili, kowa ya gane shi domin a guje shi. Walitastabina sabilal mujrimin a wata kira'a domin ka yi bayani ƙarƙashin hasken wayannan ayoyin, ka bayyana wa mutane tafarkin mujrimai masu laifi don mutane su tashi su guji wannan laifin. Hadisi ya tabbata daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa, wanda adadinsu ya kai haddin tawatur. Ya tabbata daga Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Ya tabbata daga An-Nu'man ibn Bashir, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Ya tabbata daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Ya tabbata daga sahabbai masu tarin yawa, wanda tarin yawan su yasa al-Imam Ibn Abdul Barr, Allah ya ji kansa da rahama, ya inganta hadisin, da al-Imam Ibn Abi Asim da al-Imam Ibn Abi Hatim. Abin da ke cikin hadisin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa yahmilu hadha al-ilma min kulli khalafin udul. Wannan ilimin a kowane zango na rayuwa da aka samu mamaya, bayan annabawa sun tafi sai sahabbai, bayan maza sama ya tafi sai sahabbai, bayan sahabbai sun tafi sai tabi'ai, bayan tabi'ai sai tabi'ut tabi'i, bayan su sai tabi'ul atba, bayan su sai masu bin su, a haka har a nade kasa. To duk waɗanda suka zo a matsayin halifofin na baya, to waɗanda za su ɗauki wannan ilimin su yi dakonsa a kowane zango na lokacin da ake maye gurbin wasu, to ba waɗansu mutane ba ne sai udulu, mutanen da suka fi nagarta a wannan lokacin. Aikinsu shine yanfuna anhu tahrifal ghali. Duk inda aka samu waɗansu mutane masu zurfafawa a cikin bid'a da ɓata da suka murkuɗa ma'anar saƙon da Allah ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi, to sai waɗannan malamai su tashi tsaye su ratattaki wannan murkuɗaɗɗiyar ma'anar, su kore ta, su yi bayanin ta. Sannan duk lokacin da aka samu wasu ɓata gari cikin mutane wanda suke zuwa da abubuwan da babu su asali a cikin addini, ko suke ɗaukar abin da yake a cikin addinin su sauya shi da son zuciyarsu da huɗubar shaiɗan, to sai su tashi kuma su malaman sai su tunkuɗa wannan abin. Sannan idan mayaudara suka shigo da yaudara da dabara da hikima, suka fake da wani abu mai kyau domin su rusa abubuwa masu kyau a cikin addini, alhali kuma wannan abu mai kyau da suka fake da shi ba shi ba su, to wayannan malamai sai su tashi tsaye sai su rusa wannan yaudarar tasu da kuma fa'idan da suke wa mutane. To ƙarƙashin wannan abu da na faɗa yasa malamai ba su zauna ba tun daga Zamanin magabata na gari, sannan aka fara wallafa littattafai, ana rubuta littattafai da suke bayanin addini, a gefe guda kuma ana samun wasu suna rubuta littattafai domin raddi da mayar da martani da tona asirin waɗanda suke ɓata addini. To an yi a da, yanzu kuma an zo lokacin da al'amura suka dakule, gaskiya ta haɗu da ƙarya, aka canja al'amura, aka jujjuya su kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam ya gaya mana cikin hadisai masu tarin yawa. Daga cikinsu akwai hadisin al-Irbad ibn Sariya ta Allah ya kare da a gare shi, wanda Imam Ahmad ya rawaito shi da ashabus sunan illa an-Nasa'i, wanda manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira, wanda duk ya rayu zai ga abubuwa sun canja da yawa. Har ɗaya daga cikin sahabbai, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Abdullahi bin Abbas, yake cewa ba yadda za a yi ma a ja wani lokaci sai kaga an kashe waɗansu hukunce-hukunce da sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma an fito da waɗansu sababbin hanyoyi ƙirƙirarru. Idan mutane suka yi yunƙurin gyara waɗannan hanyoyin da aka ɓata, sai ka ga ɓata garin sun tashi suna cewa kun ga za a canza sunna, kun ga za a canza sunna, alhali bid'a ce aka shigo da ita cikin addini da wata ma'ana wacce take ba daidai ba. To idan aka samu masu ƙoƙarin canjawa, to sai kaga ana yi musu raddi, ana kuma mayar musu da martani. To ƙarƙashin wannan yasa a wannan zamanin, sakamakon wato ƙahon shaiɗan da ya fara kullowa a cikin wannan al'umma ta kuma a cikin garuruwan mu, da aka samu wasu mutane wanda suke da ɗauke da aƙida ta zindiƙanci da ilhadi, wanda mun faɗi haka ne saboda muna da hujja da dalili. Zindiƙanci da ilhadi wanda suke fakewa da wasu ƙungiyoyi domin lalata wa mutane tunaninsu, wanda ba su ƙware wajen koyar da sallah ba, ba su ƙware wajen koyar da azumi ba, ba su ƙware wajen koyar da zakka ba, ba su ƙware wajen koyar da karatun Alƙur'ani ba, suna yaƙi da hadda da Alƙur'ani. Dukkan abin da Allah bai hore musu ba sai su ce bata ne, wa in lam yahtadu bihi fa sayaquluna hadha ifkun. To kuma sai suka zo suna magana da Hausa, kuma irin fatan mu ce da su, kamar yadda manzo Allah suna gaya mana a cikin hadisin Huzaifa, hum min bani jildatikum wa yatakallamuna bi alsinatikum. To wannan yasa malamai suka tashi tsaye tsayin daka wajen aran gama da waɗannan munanan aƙidun nasu da kuma wannan mummunar fahimtar tasu da kuma cin zarafi da suke yi wa addini. To a wannan dare mai albarka, wanda daren Lahadi ne a ranar Asabar 28 ga watan Rabi'in al-Akhir 1442 Hijiriya, kuma 13 ga watan 12 Disamba a shekara ta 2020 miladiya, a wannan masallaci na tunawa da Sheikh Jafar Mahmud Adam a unguwar Sabuwar Gandu, masallacin da aka fi sani masallacin gwagwarmaya, masallacin Sabuwar Gandu, masallacin Izala, a muka yi babban bako a cikin wannan jiha tamu mai albarka, jihar Kano, a cikin ƙwaryar birnin Kano. A bakon ku ba wani ba ne ba face a Sheikh Abu Ihsan Musa ibn Yusuf Asadu Sunna, wanda baya buƙatar sai na gabatar da shi. A shi kansa gabatarwa ce da kankin kanta, sannan kuma abin da zai faɗa shi ma alama ce ta cewa lallai shi ne, ana saninsa daga an ji sautinsa da mukaddimarsa, wanda zai ba mu lacca takaitacciya wacce ya mata take da Larabci sabbul jahim alal kazzabil ashir dhamin. Sabbul jahim, kwarara ruwan zafi, alal kazzabi ko ala ra'sil kazzabil ashir, akan madigar Wani maƙaryaci mai takama da tinƙaho da jin cewa shi shine azzamim, wanda yake abin zargi. To za mu ji wani irin ruwan zafi ne na hujjoji da bayanai da dalili da za a watsa akan wannan maɗaga, kuma wane ne wannan alkazzabul ashiru zamim? Za mu ji daga bakin Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna. A tafaddal mashkuran ma'jura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يزلل من كان معه الحق وإن كان فردا، ولم يؤسس من كان وليه شيطان وإن كان معه الأنام طرا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda ɗan uwa ya faɗa cewa yau muna 27 ga watan Rabi'un Sani, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1442, wanda ya daidai da 12 ga watan biyu shekara 2020, a wannan masallaci wanda aka fi sanin shi da masallacin gwagwarmaya, masallacin marigayi Malam Jafar, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, wanda mun sha gabatar da karatuttuka a wannan waje. A shi wannan mutumin idan ya fahimci ka tattauna matsala ka ba shi amsa ba zai iya cewa komai a kanta ba, to sai ya ƙi cewa komai, sai ya sake ɗauko wata gobe. Haka yake. Wannan ba haka ba, in ka ce babu abu aka ce akwai, to in an kawo ya kamata ka naƙashe dalilin ne, ko ka sake korewa ka ce babu, ko kuma ka ce akwai amma bai tabbata ba kuma ga dalilinka. A mun yi lakca a nan masallacin maganar wando da ya ce babu ɗan da ya isa. A nan muka tattauna matsalar nan. Tun daga ran da muka tattauna matsalar za ku ji bai sake tattauna matsalar wando ba, bai sake tattauna matsalar ba, ya rufe matsalar, ya daina magana a kanta, ya yi gaba. So saboda haka bayan wannan unwanin da kuma saƙon yake tattare da shi, har yau karatun yana ɗauke da saƙo. Shine wannan saƙo ne zuwa ga dillalin Shi'a. Kuma kwangilar da ka je ka karɓo ba za ta ci ba in dai muna da rai wallahi. Kuma kayi lacci yau, kayi lacci, wannan kwangilar ba za ta ci ba. To da haka muke so mu gabatar da karatu. Wannan shine unwaninsa kamar yadda 'yan uwa suka ji. Sanin kowa ne ga duk musulmi cewa sunnar Annabi tana da alaƙa da Ƙur'ani, alaƙar da ba yadda za a yi Allah ya turo Annabi shekara 23, Annabi ya yi attabligu, ya yi attabiyinu wajen isar da saƙon Allah. Idan Annabi ya koma zuwa ga Allah, Allah ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata. Annabi ya yi sallah a aikace, ya karantar da yadda za a ba da zaka a aikace, amma sai aka bar Ƙur'ani an tsare lafazinsa cewa kana iya karantawa baƙin wa aqimus salata ka gane, amma ma'anar ya Annabi ya sallah a aikace, sunnarsa an jirkita ta ba a gane ba. To zai zamanto kana karanta lafazin ne, idan ka karanta lafazin yadda za ka yi aikin ba za ka iya ganewa ba. Menene amfanin ko saƙo ne aka turo maka, ka karanta saƙon amma baka gane me ake nufi da saƙon ba? Kaga ba shi da wani amfani ko? To wannan shine dalilin da yasa ko ga kullum makiya idan suna so su rusa Qur'ani, to abin da suke kallon ya fi musu sauƙi, bari su ruguza sunna, ta yadda in suka ruguje ta to rushe Alƙur'ani zai zamanto suna ganin shine abu mafi sauƙi a wajensu. Don haka ya zamanto kuka ga wannan mutumin ya tashi yana ta ƙoƙarin sai ya ruguje sunnar Annabi, ta yadda yake ta ƙoƙarin nuna cewa wai ita ce matsala, kuma ba za a yi zauna lafiya ba sai idan an yi watsi da ita.
Sannan za mu faɗa muku hatta ƙur'ani ma ya jahilce shi, ta yadda rashin hazzu da bai da shi na ƙur'ani shi yasa wata matsala tana ƙur'ani bai kamata yi masa ta ba, kuma sai ka ga ya masa wannan matsala. Abu na farko, sahabban da suka fi ruwayar hadisi wanda suka fi guda 1000, sahabbai ne guda bakwai. Na farko akwai al'imamu Abu Huraira, ya ruwaito hadisai 5374. Na biyu akwai Anas, akwai Abdullahi bin Umar, ya ruwaito hadisi 2630. Akwai Anas dan Maliku 2286. Sannan akwai Nana Aisha matar Annabi Muhammad, ta ruwaito hadisi 2210. Sannan akwai Abdullahi dan Abbas 1660. Sannan akwai Jabir dan Abdullahi 1540. Sannan akwai Abu Sa'id al-Khudri, ya rawaito 1170. Wayannan su ne sahabban da suka fi yawan ruwaya. Da haka za ku ga cewa ba tun yanzu ba, idan kana bahasi a littattafan Shi'a za ka ga wayannan sahabban suke ƙoƙarin ruguzawa, ta yadda idan aka ruguza su an ruguza adadi na yawan hadisan Annabi da yawa. Shi yasa ku ga duk wanda kuka ji bai tattauna a kan shi ba a cikin wayannan yanzu, to ku je ku aji, za ku ga akwai lokacin da zai zo kan shi zai tattauna. Don wannan kwangilan na siya ruguje sunnar Annabi, to tana nan cewa siya ruguje kwangil, siya cika wannan kwangilar tasa. Shekara kusan 10 da ta wuce na shawa mutane ishara in ce su yi hankali, ɗan Shi'a ne. Ire-irensu a wannan lokacin su ake ce musu 'yan Shi'a ɓoyayyu, amma a tsakiyar musulmi. Amma yanzu ta bayyana ko ba ta bayyana ba? Ta bayyana, ta bayyana. Wanda cikin maganganun da ya yi ya faɗi cewa abin da ke hannun ahalus sunna kaso 75 ba gaskiya ba ne, abin da ke hannun Shi'a kaso 75 shine gaskiya. A daidai lokacin da kuma a cikin firar da aka yi da shi a BBC, in ba ku manta ba, ya faɗi cewa da bakinsa nan wajen duk littattafan sunna ne, na Shi'a 'yan tsirarru ne. To ta yaya aka yi kai da kake da littattafan mutane tsirarru ka gane cewa gaskiya na hannunsu kaso 75, in ba rena hankalin mutane ba? Shi yasa muka ce bambancin mu da shi, mu akwai littattafan mu na sunna a hannun mu, akwai kuma littattafan Shi'a. Kai kuma ka ce akwai littattafan sunna amma babu nawa na Shi'a. Wannan yana cikin maganganun da shi wannan mutumin amirul kadibina wal kha'inina wal khaifina, maƙaryaci ne, maha'inci ne, kuma matsoraci ne. Baran faɗawa ɗaliban shi da suke aika wa Sarki Zaki saƙo, kar ku ɗauka ban sani ba, ina sani. Sun je suna so su fara program a shafin Sarki Zaki. To kuma yana faɗa mu, kuma yana faɗa musu cewa zai faɗa mu don su sani ba munafunta su yi ba. Abin da muke ce muku shine, ainihin ina zuwa kan shafin in yi program, kuma ana buɗe layi a yi tambaya, kuma akwai matsalolin da na yi wa mutane tahaddi a wajen. Misali matsalar Muhammad bin Abdulwahab, na faɗa na ce da yawan mutane ba su ma san cewa Muhammad bin Abdulwahab ba ya girma Shehu Tijjani da shekara 35 a duniya. Da yawa ba su san cewa Muhammad bin Abdulwahab ya girma Shehu Usman Dan Fodio da shekara 52 ba a duniya. Na fara tarihin shi, na yi halka ina ganin uku ne ko biyu, tsakanin biyu da uku. Na kawo tuhuma guda 18 da ake wa Muhammad bin Abdulwahab. Na tsaya yanzu ina tattauna ta ɗaya, kuma zan ci gaba, kuma duk tuhumar da ake Muhammad bin Abdulwahab sai na ba da amsa a kanta insha Allah. Sannan na ce musu akwai 'yan ɗariƙu a shafin, na faɗi sunayen littattafan Muhammad bin Abdulwahab wajen sama da 30. Na ce in akwai wanda ya san ya yi wata magana ta zagin Allah da zagin Annabi a littafin shi, don Allah a zo a faɗi gurin. Mun ba su dama, har yau ba wanda ya kawo, kuma zan koma in ci gaba, kuma in sun isa su kawo. Haka ake.
To shi wannan za ku ga cewa namban waya takamaimai ma wanda za ka buga mai bashi da shi, saboda bai yadda da kansa ba. To saboda haka su ɗaliban suna so su fara yin shirya a gurin, ya kamata su samu wakilci. To amma an ce musu sharaɗi shine su ba da namban wayan malaminsu, ya zama ana da alaƙa tare da za a dinga samun shi. Sannan akwai tuhumar da ake mai ana so ya fara zuwa shi da kanshi a yi program da shi. To amma ya san muna nan mun yi zuru mun zura ido, kuma na rantse da Allah duk ran da ya bayyana shafin, ina rantse muku da tsarkin mulkin sarkin da ya tsaye da sama ba tare da ginshiki ba, wallahi sai ya wulaƙanta. Amma mu da muke ƴaƴa ne na sunna na halar halattattu, ba wanda muke jin tsoronsa, ai muna nan kan shafin. Kuma mutum in kaga kawai mutum ya yi magana ba mu kula shi ba, bai isa ba ne. Amma duk wanda yake jin wuyan shi ya riƙa yana da matsala da mu, akwai wani abu da ba za a iya ba shi amsa ba, mu haɗu da shi a wajen. Kuma ai sun san mu, mun san su. To wannan yana ciki. Idan muka dawo janibi na biyu, da mu kalli cewa al-Imam al-Bukhari, al-Imam Muslim ɗalibi ne na al-Imam al-Bukhari, yayin da al-Imam al-Bukhari ɗalibi ne na al-Imam Muslim, al-Imam Ahmad ɗalibi ne na al-Imam Shafi'i, al-Imam Shafi'i ɗalibi ne na al-Imam Malik, al-Imam Malik ɗalibi ne na al-Imam Nafi, Nafi ɗalibi ne na al-Imam al-A'raj, A'raj kuma ɗalibi ne na al-Imam Abu Huraira, Abu Huraira kuma ɗalibin Annabi Muhammad. Shi yasa ya tashi za ku ga cewa yana ta ƙoƙarin cikin wanda yake so ya ruguza akwai Bukhari, akwai Muslim, sannan akwai al-Imam Abu Huraira ɗin. Wannan duka dan ƙoƙarinsa na siya baje sunnar manzon Allah. Hujjarsa cewa wai yana wannan karatun ne dan ya ba annabi kariya daga farmakin da makiya suke kawo mai. Wallahi kuma in kana sauraren shi za ka fahimci shi yake so ya zagi annabi, sai yake ganin bari ya fito ta hanyar da sunan ba annabi kariya ya faɗawa annabi bakar magana, magana banza. Yanzu bari mu ba da misali ƙwaya ɗaya kawai a nan wajen, cikin misalai da ake da su, wanda lokacin da yake so ya zagi annabi sai ya zo da sunan cewa zai ba annabi kariya. Wannan maganar gata.
To sai abu na ƙarshe shine shi ma abin da ya faɗa ɗin dai akan
Wata mace ta zo gun manzon Allah fa aradat alaihi ko ta'ridu alaihi, ta zo tana masa kwarkwasa. Shine bijar da kai ko shine ke so kwarkwasa ko in mace ta yi, namiji a ce ne kyarkyara ko, to ta zo tana kwarkwasa 5,120. Kala ta rasul alaka biya haja, kana da buƙata ta? Wanda na ce datsa shi ya yi, duba 6,072 karashen yana can. Ma'ana bayan hadisi 952 ya aji amsa. Ta zo dai ta yi masa kwarkwasa amma ba amsa nan, sai dai an faɗi yar Anas ta ce wa sau a tawo wasu abin kunya, abin kunya. Ta fi kyakkyawar annabi ce ta zo ta gaya mai amsa. Duba 952. In kana son ka ga amsar karara to kuma Muslim 2326. Ya Rasulullah, inna li ilayka haja, ina sha'awarka. Fa qala ya umma fulani unzuri ayyas sikaki shi ta aqdiya laki hajataki. Umma fulani fa Ummu Sulaim fa kenan. Ya umma fulani, Ummu Sulaim uwarsa. Wallahi na gano hujja mai ƙarfi da ta nuna muku ƙarar baba sai yake nufi ta je ta ce da annabi tana sha'awarsa. Kenan duk wannan kwane-kwanen da yake na zuwan annabi gidansu shine fito mata ƙarara ta bar ga annabi sha'awarsa take, kuma ya ce je kike nemi miki da gari, zan zo in biya miki buƙatar ki.
Khala ma'aha fi ba'd turuqi hatta faragat min hajatiha. Ya je same ta a inda ta ɓuya, biya mata bukatarta. A Bukhari da Muslim. Duk sun duba sun gani da babu wannan da ina kurkuku yanzu.
To, wannan shine maganar da ya faɗa. Wanda ko babansa aka faɗa maka an ci mutuncin babansa, ballantana Annabi Muhammad. Saboda na farko larabcin ba zai ɗauki haka ba. Ba yanda za a yi ka fassara kalmar ta'aridu da ma'anan wai mace ta zo gaban mutum tana masa kwarkwasa. Don Allah ya sarraha a Ƙur'ani ya ce wala junaha alaikum fima aradtum bihi. Ba laifi cikin abin da kuka bujuro na neman mata na aure. Idan ya fassara kalman ta'aridu, ai babansa ya nema aure ai, sai aka auri mamarsa, ko kuwa? To ba mu sani ba, baban nasa da ya je kwarkwasa shi ma yi shine ma'anan ta'aridu. Idan wannan abin bai dace da babansa ba, to annabi shine min babu aula. Wannan shine. Sannan ku ji, wai mace ta zo, wai annabi yake ɓanta da ita, ya buga mata buƙata da ma'anan annabi ya je zina da ita. Wallahi wannan mutumin zindiki ne, arne ne. Saboda haka ya je yana cewa wai duk wanda ya zo masallacinsu za su yanka shi ko? A'a, kamata ya kace wanda ya zo muku da makami, kaga shine faɗa ya zo ba karatu ba ko? Amma wanda ya zo neman dalili ba da makami ya zo, ai dalili ya kamata ku bashi, in dai ba kwa jin tsoro. To wannan misali na farko kenan daga cikin misalai. To haka yake ɗauko abubuwa ya jujjuya su, ya jijjirkita su, ya ba su ma'anar da ba haka ma'anar take ba, don ya cimma buƙatarsa, don ya cimma buƙatarsa. To duka wannan yana yi da sunan zai ba annabi kariya yake yin wannan. Da sunan zai ba me? Zai ba annabi kariya yake yin wannan. Cewa ana taɓa annabi zai ba shi kariya daga abin da turawa suke kawa na farmaki da waye da waye. To saboda ya jahilci Ƙur'ani sai ya kasa gane cewa sunnar Allah a doron ƙasa akan kafirai shine zagin annabawa dama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wahayin na biyu da aka yi masa bayan ikira, wanda yana cikin abin da ya karyata, kun ga ya inkarin cewa wahayi bai sauka a kogon Hira ba. Allah madaukakin sarki ya ce wa annabi ya ayyuhal muddathir, sai ya ce qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka warrujiza fahjur. Da aka ce waye warrujiza fahjur wala tamnun tastakasir, sai ya ce masa wal rabbika fasbir, ka yi haƙuri zuwa ga Ubangijinka. Menene dalilin da yasa tun a lokacin Allah yake cewa annabi ka yi haƙuri? Saboda ya san za a faɗa masa maganganun banza. Shi yasa a wata ayar Allah sai yake masa fasbir ala ma yaquluna wa hajirhum, ka yi haƙuri akan abin da suke faɗa maka, ka ƙaurace musu ƙauracewa mai kyau. Lokacin da kafiran Makka suke faɗawa annabi wannan magana wajen cin mutuncinsa da zaginsa, dan Allah a Bukhari da Muslim suka gani? To saboda jahili ne ko ɗan son zuciya ne, sai yake nuna kamar matsalar kafirai a duniya wayannan hadisan ne, da za a kawar da su kafiran za su daina taɓa mutuncin annabi. To inda wannan ne wanda suka yi kafin a haifi Bukhari da Muslim ɗin, su kuma ina suka gani suke yi? A ina suka gani suke yi? Da haka za mu ga cewa Allah ya ba annabi labari da kanshi na wasu annabawan don ya san abin da ya zo masu, shi ma zai zo mai. Yana cikin zagi mafi muni da mutum zai kalle ka kana da hankali ya ce maka mahaukaci. Allah ya ba mu labari wa laqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru afala tattaqun. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آياتنا الأول في آبائنا الأول. Me suke cewa? In huwa illa rajulun bihi jinna. Wannan ba kowa ba ne, mutum ne akwai hauka tattare da shi. Lokacin da mutanen annabi Nuhu suke kallon sai masa mahaukaci, shekarun da ya na da'awa 950 kadai, su ma a Bukhari da Muslim suka gani?
In huwa illa rajulun bihi jinna fatarabbasu bihi hatta hi. Sannan Allah ya ƙara faɗa mana cewa kadzabat qablahum qaumu nuhin fakazzabu abdana wa qalu majnunun. Sun ce masa mahaukaci ne kuma suka dinga buga masa tsawa. Sannan suke faɗa ma wannan annabi Nuhu wannan a Bukhari da Muslim su ma suka gani suke yi. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labarin Annabi Musa da jama'arsa da Fir'auna, wanda yana daga cikin annabawa da Allah ya fi lallashin annabi da ƙadiyarsa shine Annabi Musa. Lokacin da ya ce ƙala fir'aunu wa ma rabbul alamin, Fir'auna ya tambaya yake wai Allah nan da kake takama waye shi? Annabi Musa bai zuciya bai ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Ubangijin sama da ke ƙasa da abin da ke tsakanin sama da ƙasa in kuna da yaƙini. Qala liman hawlahu ala tastami'un, ya kalli wanda ke gefen shi ce wai kuna jin abin da yake faɗa kuwa? Qala sai Annabi Musa ce to in ba ku gane ba rabbukum wa rabbu aba'ikum al-awwali. Qala sai Fir'auna ya kalli Annabi Musa ya ce inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun. Sanda ya ce wa Annabi Musa mahaukaci ne Fir'auna, a Bukhari da Muslim ya gani ya ce wa Annabi Musa mahaukaci. Allah ya ƙara faɗa cewa fi Musa idh arsalnahu ila fir'auna bi sultanin mubin wa tawalla bi rukunihi wa qala sahirun aw majnun. To kun ga wannan sunna ce ta kafare wajen zagin annabawan Allah a doron ƙasa. To Allah sai ya haɗe ga baki ɗaya sai ya ce kadhalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun. Ba wani annabi da ya taɓa zuwa doron ƙasa sai da suka kalle shi ko su ce masa mai sihiri ko su ce masa mahaukaci. Shin wannan maganar da Allah ya faɗa in yayi gaskiya kuma gaskiya ne, ba yadda za a yi kace wai sunnar kafirai a doron ƙasa wai saboda matsalar Bukhari da Muslim ne, ba zai taɓa yiwa ma. Don haka za mu ga cewa abinda Allah Maɗaukakin sarki ya dinga faɗa, yadda aka haɗa Annabi Musa a nan wajen aka ce masa mahaukaci, to haka Allah ya kawo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma suka dinga faɗa masa. Har Allah sai da ya ce a tawasau bi, wai dan Allah wasiya suke bawa juna, za mu tafi ga abin da muka ce ma annabi kaza in yazo kuma ku faɗa mai. Allah ya ce bal hum qaumun tagun, mutane ne kawai masu ɗagawa. Dan haka Allah ya ce fatawalla anhum fama anta bimalu wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina. Haka Allah madaukakin sarki ya ce. To in ka dawo kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haka zaka ga Allah ya ta faɗa sun ta cewa annabi wa qalu ya ayyuhal ladina nuzila alaihi dhikru innaka, sai ya zo wucewa ce ya kai wannan aka saukar da Qur'ani kai mahaukaci ne. Sannan suke faɗa ma annabi wannan a Bukhari da Muslim suka gani. Wannan magana suna yin ta tun kafin a haifi mamar Bukhari da mamar Muslim ba ma su ba, kafin su zo bayan ƙasa iyayensu ma ake yin wannan. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ya ce innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbiru wa yaquluna a inna latariku alihatina li sha'irin majnun. Ya za mu bar abin da muke bautawa akan wani mawaƙi mahaukaci? Sannan haka Allah ya ce thumma tawallaw anhum wa qalu mu'allam majnun. Sannan haka Allah ya ce fadhakkir fama anta bi ni'mati rabbika bikahinin wala majnun. Ka tunatar da su saboda ni'imar da Allah ya yi maka, kai ba mahaukaci ba ne kuma kai ba ainihin wato boka ba ne. Sannan Allah ya ƙara cewa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wama huwa illa dhikrun lil alamin. Kun ga suna kallon annaba su ce masa mahaukaci. Sannan Allah madaukakin sarki yake faɗa ya ce awalam yatafakkaru ma bi sahibihim min jinna. Yanzu ba za su yi tunani wannan abokin nasu ai ba mahaukaci ba ne, ai ba mahaukaci ba ne, in huwa illa nadhirun mubin. Sannan Allah yake faɗa cewa am lam ya'rifu rasulahu fa hum lahu munkiruna. Sai ce am yaquluna bihi jinna, suna cewa akwai hauka tare da annabi. Allah ya ce bal ja'ahum bil haqqi wa aktharuhum lil haqqi karihun. Ya zo da gaskiya ne, mafi yawanci ba sa son gaskiya ne. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce aftara alallahi kadiban an bihi jinna. Sai ya ce balil ladina la yu'minuna bil akhirati fil adabi wad dalal al ba'id. Sannan Allah ya ce qul inna ma a'idukum bi wahida an taqumu lillahi masna wa furada Thumma tatafakkaru ma bi sahibikum min jinna in huwa illa nadhirun lakum bayna yaday adhabin shadid. Sannan Allah ya ce masa nun wal qalam wa ma yasrun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Wannan a muqabilin ana faɗa wa annabi, Allah ne ke masa kare, ce ƙarya ne, kai ba mahaukaci ba ne. Lokacin da ake faɗawa annabi haka, Allah na masa kariya. Mutanen da ke faɗar wannan magana akan annabi a Bukhari da Muslim suka gani? Ba littattafan hadisi suka gani ba. Sannan Allah ya ce wa ma sahibukum bi majnun. Sannan in kuka dawo ta ɓangaren sihiri da suke tuhuma, da Allah ya yi magana akan Annabi Musa ya ce wal qad atina Musa tis'a ayatin bayyinatin fas'al bani Isra'il iz ja'ahum faqala lahu fir'aun inni la'adhunnuka ya Musa mas'ura. Da haka masur a nan wajen ismu maf'ul ne da ma'anan ismul fa'il, ba wanda aka yi masihiri ba, a'a, shi kanshi sahir din ne me yi. Da haka za ku ga irin wannan da Allah madaukakin sarki ya faɗa a nan wajen, ya yi maganan Annabi Musa ya ce wala qad arsalna Musa bi ayatina wa sultanin mubin, sai ya ce ila fir'auna wa hamana wa qaruna fa qalu sahirun. Wanda ya nuna maka masur a can wajen da ma'anan mai sahir. Dan akwai wanda suke ɗauko ayoyin irin su masur, sai ai dama tuhumar da ake wa annabi cewa an masa sihiri, kafirai ke yin ta, in ka yadda an wa annabi sihiri ai ka tabbatar da ita, ba shi yake nufi ba. Sannan Allah ya ce wa annabi nahnu a'lamu bima yastami'una bihi idh yastami'una ilayka wa idh hum najwa idh yaqulu adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan masura. Haka ya ce aw yulqa ilayhi kanzun aw takunu lahu jannatun ya'kulu minha wa qala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan masura. Shi ma masura a nan wajen da ma'anan sahir, saboda Allah ya ce wa ajibu an ja'ahum munzirun minhum wa qala al-kafiruna hadha sahirun kadhab. Azzalimai sun ce wannan mai sihiri ne maƙaryaci. To wannan duk a Makka aka yi ta wa annaba haka. Sanda kafirai ke wa annaba haka, ba wani mai hankali da zai ce a Bukhari da Muslim suka gani suke faɗawa annabi wannan bakar magana. A'a, wannan sunna ce ta Allah a dauran ƙasa. Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimina wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. In dai kai annabi ne, to Allah ya sanya maka makiya daga cikin mujrimai. Shi yasa Bahaushe ya ce makiyinka ko ruwa ka fada sai ya ce ka tada kura. Wannan ita ce ka'ida. Da haka za mu ga da aka taho Madina kafin a baro Makka, sanda suka zauna suka yi mitin a Darun Nadwa cewa a kashe annabi, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yakhrijuka. Dan Allah, sanda suka zauna suka yi mitin cewa a kashe annabi ko a kore shi ko a daure shi, a cikin Bukhari da Muslim suka ga hadisin ya kamata su yi mitin? To da aka baro Makka aka dawo Madina, kakka ɗauka matsalar ta ƙare. Ba ta ƙare ba. Ana zuwa Madina sai Allah ya ce wa annabi latubulunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kasira. Wallahi sai kun ji maganganun banza na zagin Allah da zagin annabi da zagin addininku wajen wanda aka ba littafi, Yahudu ko Nasara da kuma mushrikai. Sannan Allah sai ce wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Sanda Allah yake faɗawa annabi wannan magana, yana faɗa masa ne saboda sun gani a Bukhari da Muslim, ko ɗabi'ar kafirai ce sai sun yi haka, ɗabi'ar su ce. To duk waɗannan ayoyin ba mu sani ba ko da shi da jama'arsa ba su san ayoyin a Qur'ani ba ne, wallahu a'lam, ko ba sa gani ne, wallahu a'lam. A Madinan ne fa suke kallon annabi su ce masa ra'ina. Allah ya hana, ya ce ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu durna wasma'u walil kafirina azabun alim. Allah ya ce min alladhina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadihi wa yaquluna sami'na wa asina wasma'a ghayra musma'in wa ra'ina layyan bi alsinatihim wa ta'anan fid din. A Madinan ne Allah ya ce wa idza ja'uka hayyauka bima lam yuhayyika bi Allah. Idan sun zo wajen ka sai su gaida kai da abin da Allah bai gaida kai da shi ba. Wannan duka a Bukhari da Muslim waɗannan makiyan suka gani lokacin suke yi. Wanda duk ya faɗa haka ko dai mahaukaci ne. Kun san akwai mahaukatan da suna ɗauke da hauka, amma saboda suna jan aya da hadisi, in suna nesa ba kowa ke sanin mahaukata ba ne.
Ko kuwa? Ko dai baƙin mahaukaci, ko baƙin azzalimi, ko baƙin jahili. Cikin uku sai an yi haka wallahi. Yawa. Akwai wanda za ka gan shi mahaukaci ne, amma Allah ya rufa mai asiri, ana ganin sa da riga mai kyau. Yana maganganu, amma ba kowa ya gane cewa mahaukaci ba ne. Wannan yana ciki. Da haka za mu ga cewa ɗabi'ar maƙiya Allah ba wai zagin annaba ba ko cin mutuncinsu. A'a, an samu ma akwai wanda sun kashe annabawa. Ba ya ce ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum ba, wa duribat alaihim adh-dhillatu wal maskanatu wa ba'u bi ghadabin min Allah. Dhalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqq. Wanda zai kama annabin Allah ya kashe a tarihinsa, dan ya zo ya yi zanen annabi ya masa ɓatanci, da kisan da zanen wanne ya fi hatsari? Kaga ba za ka haɗa ba. To sai ya zo yake cewa wai duk waɗannan matsalolin na addini waɗannan hadisan ne. Yau da za ka ce ma ka yi watsi da hadisan, in dai kana riƙe da Ƙur'ani, to sai sun ci gaba da faɗa maka baƙar magana, sai sun ci gaba da kuma yin zagi. Yanzu kwanan nan ba wani ya fito a Sudan ba, kuma yana ɗauke da riga ta musulunci, yake cewa Ƙur'ani in ka duba surorin Makka ba matsala. Ya ce duk ba abin da ya jama addinin musulunci matsala sai surorin Madina, saboda a nan ne duk aka saukar da maganan aje ai kaza, aje ai kaza, aje ai kaza. Amma ya ce ai surorin Makka kawai labari ne kan tashin kiyama da waye da waye da waye. Ya ce amma in ka ji ana qatiluhum yu'adhibuhum Allahu bi aydikum, ya ce to a Madina ne. Zaka duk surorin nan na Madina su suka jawo al'umman musulmi matsala a wajensa, kuma musulmi ne kamar yadda ya da'awa, kuma musulmi ne. To kaga shi Qur'anin yake hange wani ɓangare ne shine nashiwa, shine matsala. Kamar yadda shi yake kallon cewa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne matsala, kuma ya faɗa ya ce shi babu ruwan shi da ɓangaren littattafan Shi'a. Ma'ana ko da akwai a ciki an zagi Annabi, to ba nan matsalarsa take ba. A ina matsalarsa take? A janibin sunna, saboda kwangilar da ya karɓo su ya ci ta, kuma ba za ka ci ta ba in muna dare. Allah ya ƙara cewa innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyina bighayri haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti fabashshirhum bi'adabin alim. Sannan Allah ke ba da labarin nan cewa sun kashe annabawan Allah. A wani Bukhari ko Muslim suka gani suke iya kama annabin Allah su kashe. Sannan haka Allah ya ƙara faɗa duribat alaihim dhillatu aina ma thuqifu illa bi hablin minan nasi, illa bi hablin min Allah wa hablin minan nasi wa ba'u bi ghadabin min Allah wa duribat alaihim almaskana dhalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtuluna al-anbiya'a bighayri haqqin dhalika bima asaw wa kanu ya'taduna. Sannan Allah ya ƙara ce mana laqad sami Allahu qawlan ladina qalu. Kaga magana ma mafi muni cewa inna Allaha faqiru, Allah ne talaka, su ne mawadata. Sannan suka zagi Allah, suka faɗa min wannan magana a Bukhari da Muslim suka gani. Yanzu matsala ta wuce ma zagin annabi, zagin Allah ake. Sannan suka kalli Allah suka ce yadullahi magalula, wa qalat al yahud yadullahi magalula, hannun Allah lankwasashe ne. Allah ya ce musu gullat aydihim wa lu'inu. Shi kuma zagin Allah da suka shi ma a Bukhari da Muslim suka gani suka zagi Allah. To wannan shine abin da suka faɗa. Kun ga Allah da ya ce laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah sai ce sanaktubu ma qalu wa qatlihim al-anbiya bighairi haqq. Bayan kashe annabawa babu wani dalili, Allah madaukakin sarki sai ce wa naqulu zuqu azabal hari. Za a ce su ɗanɗana azaba ta gobara. Sai ce zalika bima qaddamat aydikum wa anna Allaha laysa bizallamin lil abid. Hannunsu ce ta kashe annabawan ada, kuma hannunsu ne ke zane wajen batanci ga annabi. Sannan Allah ya ce alladhina qalu inna Allaha ahida ilaina alla nu'mina li rasulin hatta ya'tiyana bi qurbanin ta'kuluhu an-nar. Allah ya ce qul qad ja'akum rusulun min qabli bil bayyinati wa bil ladhi qultum falima qataltumuhu. Dan me kuka kama annaban Allah kuka ta kashewa? Wannan fa shine sirar tarihin mutanen da yake ta ƙoƙarin wai sai ya ruguza sunnar annabi saboda su, wai yana ganin sunnar annabi ita ce matsala, in an kawar da ita za su daina zagin annabi.
To ba mu sani ba wa'annan annabawan da Qur'ani ya ba da labari sun kashe, sanda suke yin wannan kisan, shi kuma a wannan littafi na Bukhari da Muslim suka gani suka yi kisan, har Allah yake hikaito mana a Qur'ani cewa sun yi kaza, sun yi kaza. Allah ya ƙara cewa fa bima naqdihim mithaqahum wa kufrihim bi ayati llahi wa qatlihim al-anbiya bighairi haqqin wa qawlihim qulubuna ghulf. Allah sai ya ce bal taba Allahu alaiha bi kufrihim fala yu'minuna. Sai ya ce wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima, cewa na Maryamu mazinaciya ce. Shi ma a Bukhari da Muslim suka gani. Qur'ani ne ke ba da labari cewa ga abin da mutanen nan suka ci, sannan da yadda suka yi ƙoƙarin sai sun kashe Annabi Isa. Wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullahi. Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. To ba mu sani ba lokacin da suke wannan duk a Bukhari da Muslim suka gani suke yi. Duk wanda ya faɗi wannan, ko baƙin ja'iri ko baƙin mahaukaci ko baƙin azzalimi, ba zai fita daga ɗayan ukun nan ba. Ba inda za a yi fita daga ɗayan wannan. Sannan Allah ya ƙara ce mana laqad akhadna mithaqa bani Isra'ila wa arsalna ilaihim rusulan kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum fariqun kadzabu ko fariqan kadzabu wa fariqan, wani ɓangare ko su kashe shi, wani ɓangaren ko su ƙaryata. Wannan fa shine tarihin waɗannan mutanen. To sai ya zo da sunan cewa zai ba sunnar Annabi kariya, amma wai Bukhari da Muslim da ragowar littattafan sunna su ne matsalarsa. Yana ganin ba zai iya ba addini kariya ba sai ya ruguza su, kuma wallahi ba za su ruguje ba, sai dai kai ka ruguje. To ya yi ƙarere da yawa. Kun ga wannan littafin Muhadaratun ne fil Ilahiyya, wanda al'allama Ayatullahi Jafar Subhani ya rubuta. Idan za mu tattauna da shi akan matsalar shi a wannan littafin ƙwaya ɗaya kaɗai, abin da ke ciki ba zai iya kare shi ba, wallahi wallahi ba zai iya kare shi ba. Kuma ai mun faɗa muku, kun sani, ga inda za mu haɗu da ku da shi. Kuma za mu ba gwamnatin jihar Kano saƙo tun daga hukumar Hisba. Wannan mutumin da yake ta cewa a zo a hukumance, shi yasa na ce duk wani ahli sunna na hutar da shi. Ni na ɗauki matsalar ku ban min ita. Ba gana a kanan ba, inda gaske ke ya shirya cewa za a tattauna da shi. Zan faɗi matsalolin da wasu daga ciki wanda na rubuta wajen guda 20 da wani abu a yanzu. Cikin maganganun da ya kun sani, firar da aka yi da shi a BBC, ya faɗi cewa a abin da ke gurin 'yan Shi'a na dalili, kaso 75 gaskiya na gurinsu, kaso 25 ne gaskiya ke wajen ahalus sunna. Cikin maganganun da ya faɗa, bari mu ji maganar da yake.
Da ina cewa ɗan Shi'a ba ne, amma yanzu bayan bincike da ya zurfi na gane shi amma ta fi sunna hujjoji, na gama dalilin da za a dinga tsorata ni da wani duk wanda
Kun ji da yana cewa shi ba ɗan Shi'a ba ne ko? Amma yanzu bayan bincike ya yi zurfi, sai ya gane cewa shi amma fa ta fi ƙarfin hujjoji.
Da ina cewa ɗan Shi'a ba ne, amma yanzu bayan bincike da ya zurfi na gane shi amma ta fi sunna hujjoji, na gama dalilin da za a dinga tsorata ni da wannan. Duk wanda ya ce min Shi'a nake, sai in tambaye shi me Shi'a gunka? Amsar da ya ban ita ce za ta biyo bayan amsar da zan bashi.
To a yanzu ai ba kai ba ne za ka yi ta'arifin Shi'ar ko? Su 'yan Shi'a an suna da ta'arifin Shi'ar dama a gurinsu tun kafin ka ce ka gane Shi'ar tafi dalili. Yanzu akwai ɗaya daga cikin manyan malaman su, Kamalul Haidari. Kamalul Haidari ya kai matsayin marji'i a Shi'a yanzu, dan bakin rawani yake sa a Shi'a, wanda na rantse da Allah sai dai shi ya zama ɗalibin shi ya zama mabi, sai dai ya zama wa mabi. To bari ku ji abin da Kamalul Haidari ya faɗa akan abin da ya shafi littattafan Shi'a a matsayinsa na ɗan Shi'a. Bari mu ji mai Kamalul Haidari yake faɗa.
يا منبر الشيعة، يا مراجع النجف، عنده هذه الأسئلة لكم.
أنتم الآن تسمون أنفسكم من مراجع الدين، بينكم وبين الله. أنا عندي تساؤلات، أجيبوني عن ماذا؟ عن تساؤلاتي. إن لم تستطيعوا أن تخرجوا وتتكلموا لأي سبب كان، ابعثوا بتلامذتكم الذين ربيتموهم لمدة 70 و40 و70 و90 سنة في الحوزات العلمية والفضائيات الشيعية موجودة، بإمكانكم أن يجيبوا على تساؤلاتي. أنا أدعي أن الموروث أو لا كثير من الموروث الشيعي، الموروث الروائي الشيعي، هو مدسوس ومنقول إلينا من كعب الأحبار من اليهودية والنصرانية والمجوسية، حتى تفسير القمي.
Ga abin da yake faɗa kenan, cewa da yawan abin da yake maurus ne na ilimi a gurinsu, ya ce akwai dassi daga Yahudu da Nasara da Kirista da Majusawa. Ya ce hatta tafsirin da ake ganin a Shi'a na Ƙummi shine mafi ingancin tafsiri, to akwai waɗannan matsalolin a ciki. Ina maganin cewa abin da ke gurinsu gaskiya ta fi. Sannan akwai wannan Abdulhalim al-Gazi ya faɗa, ya ce duk wani ilimi a duniya wanda guda 15 ko sama da haka, ya ce 'yan Shi'a iyali ne ga Ahalus Sunna, tun daga ilimin ƙira'a, tafsiri, ulumul Qur'an, nahawu, balaga, duk malamin da zaka daga a duniya ya fice Ahlus Sunna ne. Haka ya faɗa. Abinda mafi yawancin mutane ba su sani ba, kun san cewa maganan hadisi sahihi da da'ifi gabaki ɗaya a addinin Shi'a ya fara daga shekara 700 da wani abu ne. Kafin shekara 700 da wani abu, duk malamin da ka sani na Shi'a a duniya ikbari ne, domin sun kasu gida biyu: akwai Shi'a usuliya, akwai Shi'a ikbariya. Shi'a ikbariya shine duk abin da ke gurinsu a littattafansu ya inganta, maganan ka zo kana musu abin isnadi ma bata taso ba, wannan kai ta shafa. Amma su in dai an ce imami ya faɗa, to ta tabbata in dai yana cikin littafinsu. Daga baya, daga kan Ibnu Mutahhar al-Hilli, wanda zamanin su ɗaya daga Ibnu Taymiyya fa, anan ne fa aka fara maganan hadisi sahihi da da'ifi da mansuki da waye da waye a addinin Shi'a ba. To ya aka yi san cewa abin da ke gurin su yafi inganci? To yanzu bari mu je a gurguje matsaloli da yake ta tattaunawa musamman 'yan kwanakin nan. Matsalar farko, zagin Annabi da aka yi a Faransa. Kowa ya san abin da ya faru. Daga ƙarshe ai ya nuna cewa shi Emmanuel Macron wai ba laifinsa ba ne, wanda ya kamata a tuhuma Abubakar ya kamata, wasu Umar ya kamata a tuhuma. Haka ya nuna. Sannan cikin matsalolin da ya ɗauko, cewa Abubakar da Umar da Nana Aisha su ne matsalar wannan addini. Sannan matsala ta uku cikin matsalolin da ya ɗauko kwanan nan cikin shekarar nan ya tattauna, akwai matsalar auren mace sama da huɗu, musamman ga wanda ya shigo addinin Musulunci. Kowa ya san wannan matsalar. Sannan matsala ta huɗu, cewa sai da namu Mu'awiya ɗan zina ne. Wani lokaci za ku ga tuhumar da ake wa mutum, sai ka ga shi yana wa wani, ko kuwa? Shi yasa mutum, ko kuwa, tuhumar da ake ma wani, ne ban ce ina yi ba, wasu suna yi. Idan mutum yana ana tuhumarsa da yana da alaƙa da neman namiji, sai kaga yana zargin wani. Kun san kullum yadda kake haka kake wa mutane hukunci. Menene dalilin da yasa shedan yayi nasara wajen gamsar da Annabi Adamu ya rantse masa da Allah ya fito da shi daga aljanna? Saboda kasancewar Annabi Adamu mutumin kirki, ganin ba zai iya rantsuwa da Allah akan ƙarya ba, bai ɗauka wani ma zai iya yi ba. Amma kun ga shedan da ya zo, Allah ce wa qasama kuma inni lakuma laminan nasihina. To wannan damar da ita ya amfani. Sannan matsala ta biyar, cewa Alƙur'anin nan da muke karantawa yanzu, wanda Sayyidina Usman aka hada a gwamnatin shi, ba shi ba ne mushafi wanda yake mafi inganci. Da zai samu mushafin Abdullahi dan Mas'ud yanzu, to wannan wanda Sayyidina Usman ya sa aka hada aji shi zai. Kaga duk wanda yake da wannan kudirin, na rantse da Allah kafiri ne. Shi yasa munazarar da aka yi da Adnan Ar'ur da wani Sadiq, wani ɗan Shi'a, lokacin da ya kawo wannan matsalar, ya ce wannan Ƙur'anin da ke hannun musulmi, in aka kalli tartibinsa, Ya saba ma yadda ma Allah ya ce, yadda tsarin Qur'ani yake. Wai saboda ai kowa ya san cewa surorin Makka ne suka fara sauka, dan annabi ai a Makka ya fara zama, sannan sai Madina. Wai ya kamata a tsarin Qur'ani ya zamanto surorin Makka za a fara kawa, in an gama sannan sai a kawo surorin mai. Gashi kuma kowa ya sani da ka cire suratul Fatiha, Bakara madaniya, Ali Imrana madaniya, Nisa'i madaniya, Ma'ida, sai idan an zo suratul An'am sannan za a fara lissafi makiya. To sai Adnan Uri ya tambaye shi ya ce, shin Usman ya tara Qur'anin nan yadda yake so ne ko yadda Allah yake so? Yace in ya tara Qur'anin yadda yake so ne, alƙawarin da Allah ya ma annabi ya cika na cewa inna alaina jam'ahu. Idan ku ya tara Qur'anin yadda shi yake so ba yadda Allah ke so da annabi ba, alƙawarin da Allah ya ma annabi kuma ina alƙawarin yake? Ina yake? Sannan cikin matsalolin da ya tattauna akwai maganan an hana Nana Fatima gadanta na maganar mai Fadak. Su sai na Abubakar sun zalunce ta, sun hana ta gadanta na maganan Fadak. Sannan akwai matsala ta shida, Abubakar da Umar da ragowar sahabbai sun canja wasiyar manzon Allah bayan rasuwarsa, kuma da gangan suka yi haka. Sannan matsala ta takwas, littattafan hadisi kamar Bukhari da Muslim da littattafai irin su Muwaɗɗa, Muktasar, irin su Izziya da Risala da makamantansu, duka dun rusassu ne, don an gina su ne akan toka, tunda ko akan toka aka gina su, rusassu ne. Sannan abu na tara, hadisin da ya zo ya fassara wanda kun ji muryarsa yanzu, cewa ja'at mar'atun ila rasulillahi ta'aridu alaihi nafsaha. Ta'aridu, ta bujuro wa kanta annabi cewa ya rasulullahi, gashi na zo, in kana so na ka aure ni. Wannan alkazzabid Dajjal al-ashir din sai ya zo ya fassara wai ta zo tana wa annabi kwarkwasa. Gashi kuma a Qur'ani wanda ibarar da Allah ya yi amfani da ita ta ma fi fitowa fili sama da wannan. Dan Allah ya cewa in wahabat nafsa halin nabi, idan mace ta ɗauki kanta ta bayar ga annabi in annabi yana so ya aure ta. Wannan shine cikin ma'anar da ya dinga bayarwa. Sannan matsala ta 10, cewa Nana Aisha tana shakka akan manzancin manzon Allah, saboda wai ta kalle shi ta ce alasta alladhi tazumu annaka rasulullah. Wanda suke bibiyan mu sun san wannan kalmar na bashi amsa akan ta. Ta kalmar za'ama a larabci ba dole ba ne a faɗe ta da ma'anan shakka, ana faɗe ta da ma'anan ƙudurci abu ko da ma'anan ƙala ka faɗa. Sannan matsala ta 11, cewa talakawan sahabbai su suka haɗu suka kashe Sayyidina Usman. Zamanin Sayyidina Usman masu kuɗi suka ƙara kuɗi, masu talauci suka ƙara talauci. Da sahabbai ragowar talaka suka jawo shi sai suka je suka kashe Sayyidina Usman. Sai kuma shi gashi ya zo yana cewa idan Ganduje ya sa aka kashe shi, Annabi Muhammad aka kashe. Kowa ya san wannan magana. Ɗayan biyu zai faru, kamar yadda Shehu Abdullahi wanda ya faɗa cikin littafinsa da ya magana, duk wanda kaga yana kamanta kansa da annabi, ɗayan biyu: ko dai annabi ya kaskanta ya dawo da shi da shi matakinsa ɗaya, ko daraja sai yanzu ta wata ta annabi. Ɗayan biyu. Shi yasa ya ce in an kashe shi annabi aka kashe, wai saboda dalilin shi annabi ne ya ce ya tsaya akan haƙƙin shi. Shi kuma wannan fa sirikin annabi ne, sun rayu tare da shi, ya ɗauki aure ya bashi, suka yi mu'amala, aka kashe shi, ya ce kuma wai talakawan sahabbai ne suka kashe shi. Sannan matsala ta 12, Abdullahi bin Umar yana daga cikin tsinannun manzan Allah, saboda wai ya taimaka ya ba da gudunmawa gurin kisan al'imamu Husaini. Sannan abu na 13, wannan mutumin duk wani mutum da ya saba masa a fahimta kowaye zai iya yaƙarsa ya ci mutuncinsa. Za ku iya tunawa abin da ya mashi Malam Abdulwahab kwanan nan na zaginsa da rashin mutunci. Shi yasa maka ce duk wani malami ya daina tanka masa, mu ne daidai shi, mu ne daidai shi. To kuma wannan ko a gidansa mutum yake saba masa da shi sai ya ci mutuncinsa a fahimta. Ba kuna kallon yadda yake ce ma yayansa wai sai da na damo, wai sai da na damo da maganganu.
Sannan ya ƙaryata cewa babu wani sahabi Abu Dujana. Sannan matsala ta 15 shine rusa manhajin babansa. Duk wanda ya sallata tafan babansa yake da su a hannu, ya san abin da babansa ya karantar ruguza abin yake. Yanzu ga wannan littafin nashi na babansa, Addiwanul Mubarak, gashi al-musamma Subahatul Anwar min Subahatul Asrar. Maganar da yake faɗa, yake cewa wanda suka ce sahabbai adalai ne dukkan su, kuɗi mutanen Sham suka bashi. Baban shi ya rubuta har waje kusan huɗu, yana faɗa cewa sahabban annaba adalai ne duka. To yanzu sai ka fito ka faɗa wa duniya, shi ma baban naka kuɗi aka bashi ya zo ya rubuta haka. Wannan a cikin littafin shi da raguwar littattafan shi baban ya rubuta haka. Haka yake yin wannan. Sannan matsala ta 15, ƙaryata Shehu Abdulkadir Jilani. Ga littafinsa Alguniya, yana faɗar cewa wurare da yawa zaka ji yana kiran Anas ya ce masa radiyallahu anhu. Sannan Shehu Abdulkadir Jilani har ya bar duniya ya yi addini ne da littafin Bukhari da Muslim, yana girmama su a matsayin mai malamai, sannan kuma shi Ahlus sunna ne, haka yake faɗa. To sai ya zo ya ce babu ruwansa da sunna, kuma yana jingina kansa zuwa gawa wata ƙadiriya, Riyadul Janna. Duk wanda ya karanta Alguniya ya san irin kata-kata da Sha Abdulkadir Jilani a cikin Alguniya akan matsalar Shi'a. Shi'ar da Sha Abdulkadir Jilani ya yaƙa yau kuma su ne gaskiya kaso 75 ke hannunsu a wajen sha. Da haka ko kai ko shi, dole ɗaya yana kan daidai, ɗaya yana kan kuskure. Sannan matsala ta 16 shine suka akan littattafan babansa. Sannan matsala ta 17, maganganun batsa da na banza da yake jingina wa manzon Allah, wanda wasu maganganun bai ma kamata mu ci gaba da maimaita su ba saboda girmama manzon Allah. Yanzu wannan maganar da ya faɗa, yanzu duk mutumin da aka kalle shi aka ce wace mace ta zo wai fa kala biha, da aka ce annabi ya keɓanta da ta, sai aka ce kuma a sashen hanya. Yanzu nan wajen kan hanya ne, mace na iya zuwa gurin ka kuna tare da mutane, sai ku sake komawa gefe ka ji me ya zo da ita. Sai wani ya je fassara ya ce ai wannan komawa gefen da kuka wai amfani kai da ita akan hanya. Waye zai wannan fassara? Yadda yake fassara hadisan, ya jingina wa annabi fyaɗe, ya jingina wa annabi luwaɗi, abubuwa na muni. Wallahi idan gwamnati ba ta ɗauki mu, ba wai muna ci a hana shi ba, a'a, mu yadda yake kira a kira mu yanzu a kira shi a zauna. Wannan matsalar Najeriya tana fama cikin matsala. Na rantse da Allah aka bar wannan abu, mu dai mun faɗa, mu ba mu ce a hana shi batun da ƙasa ce da take da yanci akan wa. Amma abin nan da muke tuhumar mutumin nan, gwamnati ta kira mu ta kira shi, in ya tabbata ya zagi annabi ta hanyar dalilin abin da muka faɗa zai kawo fitina, to ta ɗauki mataki a kan shi. In ya tabbata bai ba, to sai ta bar shi ya ci gaba ne. Abin da ya kamata kenan. Sannan matsala ta 18, cewa sahabban annabi ba dukkansu ba ne adalai, wanda dama wannan asali fahimta ce ta Shi'a. Ɗazu na faɗa a karatu na ce duk surar da kaga Allah ya ambaci munafikai to a Madina ta sauka, ba a Makka ba, in ba suratul Ankabut ba. Sannan matsala ta 19, al-Imam Suyuti ya ce masa zindiki ne. Matsala ta 20, ya ce Ibn Hajar munafiki ne. Wai wannan mutumin ne yake cewa wai inda Ibn Hajar na da rai, billahi allazi sai ya yi kiti-kiti ya ji ya zauna da shi, kuma ya rantse da Allah Ibn Hajar ba zai iya kwatar kansa ba. Kai daga jin wata magana ka san in ba mahaukaci ba, ba wanda zai yi ta wallahi. Sannan matsala ta 20, al-Imam al-Bukhari maƙaryaci ne, maha'inci ne. Sannan matsala ta 22, ko wahayi bai sauka a kogon Hira ba. Matsala ta 23, babu azabar kabari, babu tambayar kabari. Ya faɗi wannan, wanda ko littattafan Asha'ira in ka duba a babin aƙida sun yadda cewa akwai tambaya a kabari.
Akwai azaba a kabari. Matsala ta 24, ya inkarin matsalar mi'raji, saboda wai Anas ne ya rawaito hadisan wa mi'raji, ya karyata, ya ce bai yadda da su ba. Sannan matsala ta 25, Nana Aisha ta kafirta Sayyidina Usman. Sannan matsala ta 26, Sayyidina Umar bai da ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Matsala ta 27 shine Anas dan Maliku tataccen makaryaci ne. To ba mu sani ba yanzu waye tataccen makaryacin. Ya sha masa matsaloli, ya ce a kawo masa. Idan aka kawo, za ku ga ba zai ƙara tattauna matsalar ba, sai rufe, sai tsallake, sai ya gaba. Haka yake. Wayannan na bujuro da su ne saboda wasu wanda suke bibiyar karatuttukan ma, akwai wayanda na ba shi amsa a kansu. Kuma sannan yanzu akwai ɗaliban da na lizimtawa su saurari karatun shi, su aikin da kawai za su mun da ya tattauna wata matsala mai muhimmanci su rugo min ita. Da haka yanzu yadda na ɗauki sallah a matsayin ibada, to haka kuma na lizimtawa kaina yanzu mai da martani akan shi, da shi zan bauta ma Allah. Wannan yana cikin abin da zan yi da izinin Allah. Wayannan su ne cikin abubuwan da yake faɗa. Magana ta ƙarshe ko ta kusa da ƙarshe, la'akari yadda lokaci yake ainihin wato tafiya, na faɗa mai, na ce mai da sauranka har yanzu a karatun Bukhari, tunda baka gano inda Nana Aisha da Abubakar da Umar suka kashe Annabi ba, ko kuwa? Tunda da abin da zaka faɗa an ci mutuncin Annabi, ai bai kai ga kisa ba, ko? To akwai yan shi'an da tuntuna su sun gano cewa an kashe Annabi, kuma hadisin suka ce yana cikin Bukhari.
Bari wannan a inda na kayi karatu na mai taken Kashiful Asra, wanda na kawo dalilan Aisha da Hafsa da Abubakar da Umar su kashe manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa karatu da ya haura mu shekara 3 baya yana nan, mun ba da dalilai har a cikin Bukhari.
To kaga tun da karatun ka har yanzu baka gano inda aka kashe Annabi ba cikin Bukhari da Muslim, to muna faɗa maka har yanzu da sauranka. Wasu sun wuce inda kake, kuma mun cin musu, kuma mun shiga gabansu. Ballantana kai, tunda har yanzu baka gano inda aka kashe Annabi a Bukhari da Muslim, to da sauranka har yanzu a bincike duk wannan kafafan binciken da kake. Magana ta ƙarshe da nake so in buga misali da ita, kun ga wannan cikin hadisan da ya ta zagin Anas dan Maliku, ba akwai maganan cewa Annabi yana zagaye matansa ba so nawa su duka a dare ɗaya ko? Ya zo ya yi ta zagi akan wannan matsalar. To sai gashi littattafan Shi'a su ma akwai wannan matsalar, kuma matsala ma wacce take mafi muni sama da littattafan Ahlus Sunna. Dan bari za ku ji abin da aka kawo su a nasa ainihin wato littattafan. Gashi a wannan littafin, littafi biyu na zo da su. Akwai kaga wannan Sa'adatu Zawjiya Zawjaini min riwayat Amirul Mu'minin wa Ahlul Bait. Kai daga ji ka san cewa nasu ne. To da wannan littafin Mustahabbatu Az-Ziwas Adabu Lailati Zifaf, kun ganci. To bari mu ɗauki wannan riwayar da ta zo cikin nan, istihbabu kasratu zawjati wa kasratu itiyanihinna bighairi ifradi. Da suka tashi kawo ruwaya a nan wajen a shafi na 102, wannan ɗaba'an ban san wannan ɗaba'a wanda bugu ba ne, ba su saba a nan. Ɗaba'atu Masatu Tarikh al-Arabi, Beirut, Lebanon suka buga shi. Da suka kawo Muhammad bin Yaqub bin Muhammad bin Yahaya an Abi Ahmad har zuwa cewa wai an Abi Abdullahi, wa kenan? Jafaru Sadiq. Abun mamaki, wannan Zurara ya ruwaito hadisai da yawa daga Jafaru Sadiq. Jafaru Sadiq shi kuma a Madina ya rayu, sai gashi shi kuma yana Iraki. Ta yaya aka yi mutumin da yake Iraki ya ruwaya daga mutumin da ke Madina kuma su taɓa haɗuwa ba? To shine yake cewa inna Ababakar wa Umar atiya Umma Salma. Abubakar da Umar sun zo wajen Ummu Salma, faqala suka ce Ummu Salama, faqala suka ce ya laha, gare ta, ya Umma Salma, Innaki qad kunti inda rajulin, kin kasance wajen wani mutum, da ma'anan mijinta na farko kenan. Fa kaifa rasulullahi min zaka? Menene bambanci tsakaninki, bambanci tsakanin mijin da kike aure da shi da annabi da kike aure da shi? Wace irin tambaya suke mata? Suna mata tambaya ne wai wajen saduwa, me bambancin ta tsakanin annabi da wancan mutum? Wannan fa littafin shi'a ba. Faƙala sai ce, sai faƙala sai Ummu Salma ta ce, ma huwa illa ka sa'ir rijali, ai annabi da mijin da na aura daidai ka duk ragowar mutane in dai wajen saduwa ne. Ila an ƙala, har zuwa inda ya ce fagadiba rasulullahi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har sai da ya fushi saboda kan wannan matsalar, an ce daidai yake da ragowar mazaje wajen saduwa. Sun maƙala, sannan sai ya ce, falamma kana fi sahari, lokacin da lokacin sahuri yayi, habata Jibra'ilu bi safahatin min aljannati kana fiha harisatun. Malaika Jibril ya sakko da safaha daga sama da kuma ainihin haris, shine abin da ake cakudawa na garin alkama da nama ai abinci da shi. Da ya sakko, faƙala sai ce, ya Muhammad, hadihi amilaha lakal hurul in, wannan abincin da ka gani ‘yan matan hurul ini ne suka yi maka shi. Fa kullama fa kulha, ka ci, anta wa Ali wa zurriyatukuma, ka ci da kai da Sayyidina Ali da zuriyarku. Fa innahu la yuslihu an ya'kulaha ghayrukum, wani wanda ba ku ba bai kamata ya ci wannan abincin ba. Fa jalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa Ali wal Fatimatu wal Hasan wal Husayn fa akalu minha. Da annabi ya ci, al-Imam Hasan ya ci, Fatima ta ci, Hassan ya ci, al-Imam Hussein ya ci. Kaga matsalar yanzu ba ta shafi annabi ba ne kadai. Yanzu ba kwanan nan an ce ya ce an kawo masa mota ba, an kawo tawa ta Alku Sayyidina Ali, an kawo tawa ta Fatima. To ai ta annabi ya kamata fara kawo, ko kuwa? Da Sayyidina Ali da na Fatima albarka wa suka ci? To ba ta annabi ya kamata fara kawo ba inda gaske ne? To fa u'tiya Rasulullahi fil mubada'ati min tilka al-akala, daga wannan cin da annabi na abincin da aka kawo masa daga aljanna, sai aka ba shi ƙarfi na saduwa, quwwata 40 rajulan, ƙarfin mutum 40. Fa kana idza sha'a ghashiya nisa'ahu kullahunna fi lailatin wahida. Idan ya so dare ɗaya sai ya zagaye matansa duka, sai ya sadu da su. Wannan ba yana cikin hadisan da ya zagi Anas ɗan Maliku ba? To akwai a littattafan Shi'a. Ɗazu nake faɗa wa 'yan uwa a karatu, na ce lokaci yayi zan ci gaba da shafa kansu duk hadisan da galibi suke tuhumar Ahlus Sunna a Bukhari da Muslim, akwai irin su a littattafansu da ma mafi muninsu. Yanzu kun san cewa tuhumar da suke mana cewa annabi ya yi fitsari a tsaye, akwai hadisin a littattafansu? To in mutum ya yi Musa ya ce babu, ya jira ni kuma zan faɗa masa littafi da babu in ce ga inda hadisin ya zo. To yanzu wannan matsalar kaɗai, in dai da gaske kake yi, kamar yadda ka faɗa ka ce annabi kake ba kariya, to duk wanda ya taɓa annabi ko a ina ne ya taɓa annabi, ya kamata a taɓa shi. To muna jiran ka, in kai ɗan halal ne halaliya, za mu ji me za ka mayar da martani a kan kai. Hatta maganan cewa sai da na Hassan zawwaki ne, yana auren ɗanɗane, auren tsaure saki, duk akwai a littattafan Shi'a. Kuma in lokaci mu fito maka da wajen, in kai hannunka bai kai ma, za mu fito maka da shi. Shi wannan gudajjen sarkin baka na ji yana ihu kwanan nan, yana cewa duk wanda ya ce annabi yana da ƙarfin mutum kaza, ya yi ma annabi kaza, bai sani ba akwai a littattafan. To ku duba ku gani, ruwayar fa da ke cikin littafin ma ba da irin wannan sigar ta zo ba. Dan wannan an nuna cewa kun ga annabi daidai yake da sauran mazaje wajen saduwa ko? Sannan an nuna cewa kafin wannan lokacin annabi yana da matsalar hatta tawa ta saduwar, sai da aka zo masa daga abincin gidan aljanna ya ci, sannan ya daina samun matsala. Amma wannan mutumin ba zai wannan maganan a littafin shi a bai ci akwai, sai ya dawo sai ya jira wa littattafan sunna, kuma ya ce wai shi babu ruwan shi da matsalar littattafan wa shi a dan wai shi matsalarsa ba a nan take ba. Barin kunna wannan ya zamanto shi ne na ƙarshe, daga nan sai in ba katafaren malami sai mana ta'aliki, Shekul Arab.
Muna magana ne akan abin da ya zo a me?
A littattafan sunna ba a littattafan shi'a ba, ni a nan matsala ta take. Duk da wannan sunan na cire wa kaina shi. A da na ki Ahlus sunna, ba ni ba Ahlus sunna. Na fita daga cikinta, sunana musulmi kawai. Ba ni da wata firka. Ahlus sunna na fita daga cikinta. Ba na yi, ba na yi, ba na yi. Muna magana ne akan
To, kun ji shi matsalarsa a littattafan sunna take. Wannan ya isa ya zama maka dalili cewa akwai kwangilar da ya karɓo. Domin da kana magana ne ta ba annaba kariya, idan ka ga wani abu kake ganin matsala ne a littafin sunna, sai ka ga irin shi a littafin shi'a ko wanda ya fi shi muni, to idan ka tashi sai ka haɗa, sai ka bigiwa ahli sunnan sana, sai ka bigiwa, to sai mu san cewa kara annaba kake. Amma sai ka zo ka ce abin da ke cikin nan kai babu ruwanka da shi, amma littattafan sunna ne. Kuma wallahi bari mu faɗa maka, malaman sunna sun fi ƙarfin ka ila yawmil qiyamati. To da haka saƙon da muke aika maka yanzu, dillalin shi'a, yawa wannan dillancin da ka ɗauko kuma wallahi ba za ka samu ciniki ba. Shi yasa ko ga ya ɗauko yaudara ta wai dan a gane cewa ana sauraron shiga abu kaza, nan ma an aiko masa kyauta. Na faɗa ma yan uwa, nace ku kwantar da hankalinku, da'awar ba gaba take ci ba, matsala take samu. Bari ba ku misali ɗaya kawai. Ku duba ɗaliban da suke tare da da'awar wajen ba ta kariya dama da hagu. Na faɗa na ce Allah ya ji kan Malam Masa'udu Hotoro ba dan ya mutu ba. Har gobe Ashabul Kahfi ba za ta taɓa ɗa mai jara'a wajen ba tafiya kariya ba kamar shi. Dan jara'ar da yake da ita ta fi ta malamin. Shi yana tsayawa a tattaunawa da shi, shi kuma malamin guduwa yake, bai tsayawa a tattauna da shi. To in kuka lura ire-iren waɗannan da suka yi da'awar kwaba yanzu ba sa sare da tafiya. To da haka haka za mu yi ta tona maka asiri. Sakkwata ma da ya je zai shiga, sun hana shi shiga garin Shehu Usmanu. Da ya dawo sai ya zo ya zazzagi 'yan salafiya, kuma wallahi ba 'yan salafiya ba ne suka hana shi shiga. Billahi lazi su Malam Nura Hausare ne, 'yan Kadiriya ne suka ce ba zai shiga Sakkwata ba. Me yasa suka ce ba zai shiga Sakkwata ba? Saboda mutumin kirki ne, sun gane cewa ba nasu ba ne, shi yasa suka ce ya daina shiga Sakkwato. Kuma har yanzu bai sai shiga Sakkwata ba. Da haka saƙon da nake aikawa na ƙarshe, muna aika risalan mu zuwa ga gwamnatin jihar Kano. Abinda mutumin nan yake da'awa na cewa zo a zauna da shi in dai da gaske yake, to mu mun shirya gwamnati ta kira mu, ta kira shi. Kuma ba wani malami daga cikin malamanmu manya da zai zo ya zauna da shi bai isa ba. Ɗalibansu na faɗa mai musu, na ce kun san na taɓa yin karatu awa 1 da wani abu ya mar raddi na awa 5. Na ce to in yana da lokacin da zan yi karatu ya mar raddi, dukkan ku ban da lokacin ku. Shi dai a kabira mujrimi haɗin, to shi ya kamata ya fito. Haka nan hukumar Hizba in dai tana da iko ta aika wa mutum gayyata ta gayyace shi, to ta kira mu ta kira shi. Sannan wannan mutumin muna aika sako zuwa ga gwamnatin jihar Kano, yana zagin annabi, yana kuma cin mutuncin manzon Allah. Amma in ana so a tabbatar, a kira mu a kira shi, ko yanzu ko gobe, tunda ina gari ai gani abin nan ai na shigo. Sannan magana ta ƙarshe da muke faɗa maka, muna faɗa maka cewa kai matsoraci ne kuma kai maƙaryaci ne. Idan kai ba matsoraci ba ne, ba maƙaryaci ba ne kai, ga ta haddin nan mun maka duka ma. Idan wai a kira a gwamnatance zai ba da wahala. A zuwan da aka yi tare da malam da malam Alƙasim aka tattauna, lokacin gwamnati ta sama za a yi zama. Yanzu sa sharaɗin cewa ba sai gwamnati ta shigo ba, duka wayan ba zai iya ba ne, to sai ya ƙirƙiro sharaɗin da ba zai ba. Na ce yanzu da za mu haɗu da shi a safin Sarki Zaki, duk wani wanda yake da waya Android yana zaune a gidan shi, ba ma ya ji ba, a'a, za ka gan shi, za ka ga tashkasu fihi da abasar a rana, yadda idanu za ta fito turutu. To muna maka ƙalubale, ko mu haɗu da kai a wancan shafin idan ka isa, ko kuma gwamnatin ta kira mu. Bihamdi ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi a bisa wannan bayanai da suka fito daga bakin Fadilatu Sheikh Musa Yusuf Asad Sunna, zakin sunna, wanda wannan suna ba farau ba ne. A can an yi wani daga cikin gawurtattun magabata na gari, Asadu ibn Musa ibn Furat, Asad Sunna, wanda shi ma a lokacin ya gagari 'yan bid'ar lokacinsa, al'amawi, Allah ya ji kansa da rama, al-Qurashi al-alimul jabal. Kamar yadda na sanar muku a karo na farko cewa dama malam zai ba mu laccar a taƙaice ne, shi yasa za ku ga a gurguje koro mana matashiyar ƙarairayin da shi wannan mutum yake yi. To alhamdulillah, kafin in zurfafa wajen ta'aliki na takaitacce kamar da malam ya umarce ni, muna tare da manya-manyan malamai wanda za su leko nan ku gansu. Da farko akwai Sheikh Malam Awwal Usman Madabo. Da Allah na so malam ya tashi tsaye ko ya matso daga nan yan uwa su gan shi. Sheikh Malam Awwal Usman Madabo, malam, ko za ka yi sallama? Wato wannan shine duk ya janyo mana matsalolin nan. Malam Awwal shine farkon wanda ya fara wallafa littafin Hadhihi Hujjatuna fil Istiwa, wanda shi wannan ɗan tamori ɗin ya yi da'awar yi masa raddi a cikin wani littafi, Al-Ihya'ul Aqidatul Islamiyya. A ciki ya taban kaura, sai Malam Rabi'u, Dr. Rabi'u Umar Rijiyar Lemo, sai ya gyara masa tafiya, sai ya wallafa Alkashi. To shi kuma din jin takaicin me yasa za a yi masa raddi, sai a asa Musa baina hibalis sahara, ya ce kuma ya ga ɗan da ya isa ya sa hannunsa ya taɓa a samunsa. To kai littafi kuma ka hana maka raddi. Ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, wanda duk ya kuskura ya taɓa littafin nan zan daki madagarsa da azifatu lazifa. In ya so ba wancan an yi alkashin ba, to al'azifa kuma laisa laha min dunillahi kashifa. Sai bai ma iya zaɓen sunan littafi. To shi ne ma Rabi sai ya kyare shi, sai bayan wani lokaci wannan haukan da ya a cikin asa Musa, dama an ce idza nataqa as-safihu fala tujibhu fa khairun min ijabatihi as-sukut, fa in kallamtahu farrajta anhu wa in khallaitahu kamadan yamutu. Sai ma Rabi ya rabu da shi. Can bayan wani lokaci kuma ƙarerayin da yawa Ibn Taymiyya, sai ma Rabi ya ɗaɗɗauko sai a Tuhfatu Saniya fi daf'in nasbi an Shaykh al-Islam Ibn Taymiyya. To wai wannan littafin da aka yi, tunda yayi rantsuwa akan sai yayi azifa, to ko fikira azifa din ce bata zo ba, sai ce to bari ya fara yin muqaddima, muqaddimatul azifa. To yanzu ya fara kafircewa da abin da yake cikin muqaddima shi da kansa. Wato idan Allah subhanahu wataala ya so ya danke mutum, to a abin da yake tunanin shine kokarinsa, sai Allah ya bullo masa ta can. Fa awwalu ma yajni alaihi ijtihadu idza lam yakun aunun min Allah lil fata, fa awwalu ma yajni alaihi ijtihadu. In Allah bai taimaki mutum ba, zai zamanto ijtihadin sa ma shi zai fara zama hujjatun alaihi. Akan idona a gabana yake faɗa lokacin da farko-farkon da ya fara wa'annan abubuwan. Kasa an ce suru-surun hauka zub da yau. Kamar shekara 20 da ta wuce, sai ya fara magana akan Yazid ibn Muawiya, sai yake kallon alamun fuskokin mutane ba sa amincewa da abin da yake faɗa. Saboda da ai mutum da ai garinmu ɗaya, unguwanmu ɗaya. Hasali lokacin da ya fara buɗe sinima da sunan wai za a dinga saka kasa-kasan Ashabul Kaba, aka tattara kuɗaɗen mutane. Ya haɗa kai da wasu bayan Allah masu kirki da mutunci wanda alhamdulillah yanzu dukkansu sun yi bara'a sun bashi, ko in ce mu'azzaminsu sun yi bara'a sun bashi, wanda ba wai tare da su muke tafiya akan manhajin salafiya ba ko izala ko Ahlus sunnati wal jama'a, amma ita gaskiya in ta zo a faɗe ta, wallahi alazim sun fi su nagarta. Domin na tabbatar da ba dan ya janyo su an ga fuskokinsa ba, an bar fuskokinsu ba, Da shi ba shi da kimar da mutane za su iya zuwa kusa da shi a lokacin. Aka ce za a dinga saka kasa-kasai tarihin Ashabul Kahfi, lokacin ba kowa ne yake da bidiyo ba. Shi kuma lokacin ya je yayo bara a Libya, an samu waɗansu kuɗaɗe da zimmar waɗannan mutanen aka buɗe wannan wajen. Duka muna da tarihin akan idan ma aka yi komai. Lokacin a ma'ahad yana ƙarar da mutane ko kuma ba su karatu, sai dai a tsallake a tafi inda ake ba da karatu gidan Malam Kana, Allah ya ƙara masa lafiya, a Gwale. To saboda haka shi ma kuma yana so ya sai ke ɗan waɗannan 'yan karatuttukan. To lokacin da Allah ya ji kan Malam Ja'far ya amsa wasu tambayoyi a ranar da bai yi karatun Gadon Kaya ba, to shi kuma sai ya ga dama ta samu da zai bi ta wannan hanyar shi ma ya fito a san shi. To sai ya dinga cin mutunci da zagin Malam Ja'far, Allah ya gafarta Malam Ja'far. Malam Ja'far ko kula shi ne ba. Muka ce Malam Ja'far wata rana a ɗore, muka ce Malam Ja'far wannan fa mutumin yana ta magana akan ka. Malam Ja'far ya ce to akan me zan tsaya in tanka masa? Ya ce in dai ya kunna magana kuka ji murya ta, to ni na faɗa abin da na faɗa kuma ina da dalili akai, sai in ɓata lokaci na akan sa. A lokacin na tuna Malam Ja'far abin da ya ce kenan, ya ce matsalar shi ne irin waɗannan mutanen in ka ce Allah shi kaɗai to ba sa samun kwanciyar hankali da nutsuwa, to sai ka ga zuciyarsu ta takura. Amma idan aka ce wani bayan Allah, to a lokacin ne za ga suna ta bushara, suna jin daɗi. To fa wannan maganar da Malam Ja'far ya muka ce to in kwa ya ji ta sai ya ce wani abu, sai muka je mu ji me zai ce. Ilai kwa yana ganin fuskokin ire-iren mu, yana cewa ya san akwai rediyo mai basir a wurin, akwai rediyo mai jini. Muna ta dariya mu da abokananmu a lokacin. Sanda ya fara taɓa Muawiya ibn Abi Sufyan, ca yake ai ba da mahaifinsa nake ba, ai mahaifin nasa mutumin kirki ne. Ashe dai so musu mun hauka zub da yau. Lokacin 'yan shi'an da ke wannan kewayen gaba ɗaya jin ya ɗauko tarihin Maktal Hussein yana zubo maganganu ba tare da isnadi ba, ba tare da kulawa da inda maganganun suka zo ba, sai muka fahimci daga wannan lokacin sai wajen nasa ya an fara samun mutane suna zuwa. To amma in ka kirge masu zuwa, in ka ɗauke yawancin 'yan ƙadiriyar da asalinsu 'yan Ƙadiriya ne, kuma jin cewa ɗan Malam Nasiru Kabara ne suke masa kyakkyawan zatansu nasu na Ƙadiriya suke zuwa wurinsa, to mafiya yawan wanda suka ƙaru kuma 'yan shi'a ne. Sai ke ta ruruwa da wannan yawan. Allahu alamu ko akwai waɗansu makirce-makirce ta ƙarƙashin ƙasa ba mu sani ba, amma dai abu yana ta ɗaukar seti, yana ta ɗaukar seti, yana ta ƙara faɗi. Kun ga idan ka duba cikin Asa Musa za ka ga ai akwai ra'ayyukan da a yanzu shi ma kunyarsu yake ji kuma ya yarda su a cikin Asa Musa. Sannan ka koma cikin muƙaddima ta ɗaya, wanda shi da kansa yanzu ya zo ya fara warware muƙaddima, yana cewa ai a lokacin shi ma bai sani ba, ma'ana sai yanzu yake sani kenan. Waɗanda suka rayu suka yi addini kafin ya sani ba akan daidai suka mutu ba. To Malam Rabi sai ya wannan littafi, to shi da shi kuma sai ya saka wannan Muqaddimatul Azifa ɗin, wanda a yanzu yake ta hauka da shirme. Yanzu ya koma tun ni yanzu ma na ma tashi daga asalin ra'ayin cewa shi an ci yake yi. Ni na fi zaton cewa abin da yake yi zandaka ce. To sai ya ga babu wani majali da zai iya karɓarsa wajen yaɗa zandakar tasa sai shi an ci. Amma su kansu shi'ar da yawa akwai abubuwan da ba sa yarda da shi a fayar da shi'ar take. Saboda haka shi yanzu a aƙida da ilimi zalim ne. Shi yasa dama a cikin unwanin zalim, zalimun laysa yu'lamu man abuhu baghiyul ummi dhu nasabin khasisi. A dai ilimi da aƙida to shi zalim ne, laysa yu'lamu man abuhu, ba san waye uban shi ba. Baghiyul ummi, uwar shi a ilimi, a ilmance in ka ɗauke shi ka ce wajen wa yake komawa ya kwankwaɗo karatu, a ina ya sha nono, to uwar shi ta kwararo ce. Zu nasabin khasisi, da zaka bibiyi nasabarsa a ilmance, ina nufin suwaye ƴan uwansa na ilimi da karatu, to zaka tarar da nasaba ce kaskantacciya, wulakantacciya. A to wannan shine Malam Awwal, kamar yadda na gaya muku. Kusa da shi akwai Malam Awwal Madaba, ya yi Jami'atul Islamiyya ta Madina, kuma yanzu limami ne a masallacin Mazaf da yake Ƙofar Ruwa.
Kuma yana gudanar da karatuttukansa a can. Malami ne faqihi kuma da'iya kuma khatib. Sannan akwai fadilatu Sheikh Abu Sahal Muhammad Thalis Binyamin, wanda shi ma zai tashi tsaye a ganshi, ɗaya daga cikin malamanmu kuma mahaddata Alkur'ani kuma masu da'awa masu hazaƙa. Ya yi digirinsa na farko a Jami'atul Azhar da take Masar, kuma shi ma limami ne a nafsin masallacin da Malam Awal shi ma yake limanci, masallacin Mazaf, masallacin mu na can Ƙofar Ruwa, layin da yake kallon kasuwar Ɗan Tatan an bi ta titin North West. Akwai Turmi Shadaka, kurtumin kadangare sai bango, raina kama ka gagayya, tasma' bil mu'aidi khairun min an tarahu. Fadilci Sheikh Abdul Muttalib Muhammad Gusau. Ni wani kirari ma na ji kwanan nan ana masa. Bismillah malam, mai kifi malam, dan taso su ganka malam, na so ka zo kusa da ni. Jama'a da Allah a masa kabbara ne ma yau. Kun gan shi wannan bawa Allah da kuke gani ya zama kwasa-kwasa damar ruwa, ya hana su bacci, ya firgita su. Allah ya ƙara maka lafiya malam, Allah ya ƙara maka lafiya. Akwai ɗan uwa Malam Usman Shanono da suke tafa da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah da dai ƴan uwanmu da yawa waɗanda ina ganin ban juya na gan su ba. Akwai Malam Sheikh Saifullahi As-Sudani. Malam Saifullahi As-Sudani kowa ya san shi ne. Sannan muna tare da su Alhaji Awwal Ɗanbatta, akwai ɗan uwa Sheikh Albani, malam tashi su ganka, ɗaya daga cikin matasan da suke almajirci a ƙasar Sudan wanda suka zama bango da almajiranmu suke jingina da su. Ubangiji Allah ya musu sakayya da alkhairi ya kuma saka musu da gidan aljanna. Malam ya umarce da in yi ta'aliki, a gaskiya ba na so in ɗau dogon lokaci ina magana. Ya kamata ɗan abin da na haska a yanzu ya zama kamar ta'aliki ne akan abin da shi malam ya faɗa. Ba dan gaskiya ya matsa min ba, laccarsa ba ta buƙatar ta'aliki. Kawai abin da nake so in faɗa shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kamar yadda yake cikin al-muqaddima ta Imam Muslim da kuma Musnadul Imam Ahmad bi sanadin hasan bi shawahidihi, daga Abu Hurairah ta Allah ya ƙara yadda a gare shi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa sayakunu fi akhir ummati unasun dajjalun. A ƙarshen al'ummata za a samu 'yansu mutane maƙaryata, dajjaluna maƙaryata, yuhaddisunakum ma lam tasma'u antum wala aba'ukum. Za su zanga zo muku da wasu zantuttukan da ba ku taɓa jin su ba ku da iyayenku. Mazala ce fa iyyakum wa iyyahum, a hirɗinku da su. Idan muka lura da wannan hadisin a ruwayar Imamu Ahmad da kuma ɗaya daga cikin ruwayoyi na Imam Muslim fil Muqaddima, mazala sama ya fassara su da dajjaluna kazzabun, masu canja magana, masu canja haƙiƙa ta magana, wanda za su zo su dinga gaya muku abin da ba ku taɓa ji ba. Yanzu don Allah ku duba matsalar nan da malam ya ɗauka, wanda insha Allah akwai lacca da za mu gabatar da ni da Sheikh Dr. Muhammad Rabi Umar Rijiyar Lemo idan Allah ya ba mu dama mun gama shiri akan waɗannan hadisan da yake ɗauka da kuma manhaji na musulmai wajen fassara hadisai da kuma magabata da suke ta'amula da waɗannan nasoshin. To a imtidadan li abin da malam ya faɗa, wannan hadisin na cewa manzo Allah sallallahu alaihi wata mata ta zo ta bijiro da kanta zuwa gare shi, aradat nafsaha lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ta bijiro da kanta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba wani malami a duniya cikin malaman da suke da hankali kuma suke da imani suke da ilimi da suka taɓa fassara wannan maganar bijirowar da kwarkwasa. Mu Hausawa ne, mun san idan aka ce kwarkwasa me ake nufi da kwarkwasa, kuma mun san manufar kwarkwasa.
Sannan kuma mu ba malamai ba ne da muka yi zurfi a karatu, amma muna gane larabci, kuma muna iya karanta hadisan manzo Allah mu koma mu ga me aka ce wajen fassara su. To a ɗan rasit ɗin da muke da shi na larabci, a irin wannan siyakin babu wani dalili na hankali ko na ilimi da zai ce maka an ce aradat nafsaha a irin wannan siyakin na hadisi ana nufin kwarkwasa. Idan ka ji an fassara ta da kwarkwasa, to sai dai wanda ya fassara ta ɗin yana da wata manufa a cikin zuciyarsa. Sannan kuma buƙata a larabci tana da zangonta na ma'ana, kamar yadda buƙata a Hausa tana da zangonta ta ma'ana. Mun yarda cewa zai yiwu idan aka ce buƙata, in akwai wata ƙarina ko wata hujja a cikin zancen da za ta nuna cewa buƙatar jima'i ne, to ita ake nufi. Amma idan aka yi itlaƙin buƙata kai tsaye aka yi shiru ba tare da samun wata ƙarina ba, ƙarinar wacce take za a iya dogara da ita ta ginu akan muƙaddima sahiha, to babu yadda za a ce wannan buƙatar ana nufin cewa buƙata ce ta jima'i. To idan ka ɗauki kai nazarin waɗannan kalmomin ta bijirowa da kuma buƙata, sannan kuma sai ka ɗauki ma'anar kalmar keɓewa, wadda su ne abin da bature yake cewa keywords a cikin wannan context ɗin in za ka yi tarjama. Duk wanda ya fassara su da abin da wannan mutumin ya fassara su da shi, muddin a cikin aƙidarsa ya san cewa ba haka ake nufi ba kuma ya faɗa a matsayin haka, to wallahi ya kafirta, domin ya jingina wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama kalmar da izgili ce da kuma zagi. Ubangiji subhanahu wataala kuma yake cewa qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imani. An ambaci kalmar haja a cikin Alqur'ani a gurare uku. Haja wacce ta zo mufrada munakkara, ku taya ni dubawa ku ji a ciki akwai wadda a hankalce kafin mu kuma zuwa ga wajen malaman tafsiri za a iya fassara ta da ma'anar jima'i, buƙata ta jima'i. Misali a cikin suratu Yusuf, Ubangiji subhanahu wataala da yake ba da labarin shigar 'yan uwan Annabi Yusuf Misra bayan nasihar da babansu ya yi musu, sai Allah ya ce walamma dakhalu min haythu amarahum abuhum ma kana yughni anhum min Allah min shay'in illa hajatan fi nafsi Yaquba qadaha. Dan Allah jama'a, a hankalce ko a ilmance akwai inda za a iya fassara haja a nan da ma'anar buƙatar sha'awa? Akwai inda za a iya fassara qada'ul hajati a nan cikin ma'anar faɗin Allah subhanahu wataala qadaha da cewa jima'i akai? Duk wanda ya fassara wannan hajar da wannan qada'in da irin abin da wancan bawan Allah ya fassara da shi, idan jahili ne bai san tarjama ba, to ya tafka aika aika, yayi jahilci. In ko yana da rasit na sani, to hakika ya kafirta. Sannan ka ɗauki haja ta biyu ta cikin suratu Ghafir da Ubangiji subhanahu wata'ala yake ba da labari a cikin aya ta 79 game da ni'imar da yawa bayansa. Allah ce Allahu allazi ja'ala lakumul an'ama litarkabu minha wa minha ta'kuluna wa lakum fiha manafi'u wa litablughu 'alayha hajatan fi sudurikum wa 'alayha wa 'alal fulki tuhmalun wa yuriikum ayatihi fa ayya ayati llahi tunkirun. To mahallin shahid a nan walakum fiha manafi'u wa litablughu 'alayha haja. Anan akwai wani wajahi da wannan hajar za ta nuna ma'anar sha'awa? Babu. Sai haja ta uku wacce Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa a cikin suratul Hashar, lokacin da yake ba da labarin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kawo su kashi-kashi. A kashi na ƙarshe sai kashi na biyu sai ce wallazina tabawwa'u dara Wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim haja. Wannan tana nufin sha'awa ko kuma buƙata. Wannan a cikin littafin Allah kenan. Da ba dan lokaci ba da na ja ku mu shiga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu aje Sahihul Bukhari ba da Sahihul Muslim, tunda su ya mai da su karkatacciyar kuka, yana ganin cewa idan ya saita su ya harbe su, to duk wani wanda bai kai su ba ya faɗi. To da sai mu je inda zai iya yarda ɗin kuma ya amince, mu ɗauko kalmar haja ɗin mu zube mu juya mu ga shin a hankalce, kafin mu je maganar ilimi. Ina maganar hankali ne ta yadda da wanda yake da ilimi mai zurfi da wanda yake ba shi da ilimi ma mai zurfi zai iya gane. In kuma da awar ilimi yake, abin da ya sa malam ya ce masa al'ashir, al'ashir shine wanda yake mai fariya da jin cewa ya isa. To yana fariya da isar cewa ya tauna matsalolin da ba a taɓa tauna su ba kafin shi. To kaga ya zama mahaukaci kenan, ya zama sakarai kenan, ya zama daƙiƙi kenan. Lokacin da a ce yanzu misali mutumin da gabaki ɗaya ba a shekara 20 ba da fara wallafe-wallafansa zuwa yanzu, ina jin ka ɗauke Saiful Jabbar da ya fara yi, wanda ya cika shi da tahriful Qur'an, ayoyin Alƙur'ani ya Qur'ani ya shiga yi wa kaca-kaca. Allah ya saka Malam Shu'aibu da alkhairi, yana nan masallacin Malam Shu'aibu Rabi Abdallah, malami na ne, da shi da Malam Hafizu Abubakar Rogo da Malam Husaini Sani Yahuza, Imamu Ahlus Sunna na yankin Gwale, da wasu daga cikin yan uwa suka je suka tirke shi akan cewa malam ka fa duba ka ga yadda ka dinga yi wa ayoyi hawan ƙawara, ha antum jadaltum fi ma lakum bihi ilm falima tujadiluna, wai hajajtum shine jadaltum, falima tujadiluna fi, sai ce wai laifin Rabi'u ne. Akwai wani abokin ma Allah sarki barista Rabi'u Muhtar, wanda in mun da daga gidan malam Kani tare muke tsayawa mu ratse mu zauna, wata ko a yi musu da shi ko a tattauna. Sai ce laifin Rabi'u ne. Na samu Rabi'u na ce to ka ji fa mutumin ka ya ce laifin ka ne. Ce Allah rabu da shi, ce littafin ma da aka buga ni fa kawai nuna mun fa, ya ce ga ayoyi nan duba ga ayoyi daidai ne ko. Ya ce to me zan ce masa kuma? Ya ce su wanda ma ya kai bugun littafin sai da aka rubuta sunansa. Ya ce to ni da aka turo aka ce in duba in gani sunana ma bai fito a cikin littafin. Rabi yana nan da rai har yanzu bai mutu ba. Kuma ni a qussu alaikum bi ilmin, saboda ni abin ya faru ne a gabana. To amma ba a shekara 20 ba da wayannan silsilar ta littattafan nan daga kan al-Ihya wal Aqidatul Islamiyya zuwa Muqaddimatul Azifa, amma har ka fara canja ra'ayi yanzu kuma kake bugun ƙirjin cewa yanzu ka tauna matsaloli waɗanda ba a tauna kafin su ba. Wa ya tabbatar maka da cewa zuwa gobe kuma ba ka canja ra'ayinka ba? Shi yasa aka ce ittabi'u la tabtadi'u faqad kufitu. A ƙarshe abin da ke so in ce ƴan uwa, wannan bawan Allah ya kamu da rashin lafiya ta ilimi da ta tunani da ta aƙida. Fatanmu shine idan Ubangiji ya nufe shi da alkhairi, Allah ya warkar da shi. Amma muna nan da ku kamar yadda malam ya faɗa, wallahi za ku ji abubuwa na ban al'ajabi za su ci gaba da fitowa daga gare shi in dai ba Allah ya saukar da lutufinsa a kansa ba. Kuma dama an ce wa man yaku zafa min murrin maridin yajid murran bihi ma'an zulala. Duk wanda ya zama bakinsa ba shi da lafiya, to duk daɗin ruwa aka sa masa zai ji ɗaci ne da shi. To abin da zai ci gaba da yi kenan muddin ba Allah subhanahu wataala ne ya saukar da lutufinsa a kansa. To muna kira gare shi ya tuba ya koma ga Allah, ya kankan da kansa, ya yi tadarru'i a wajen Ubangiji, ya nemi Allah subhanahu wataala ya sanar da shi ilimin littafinsa da kuma sunnar manzansa sallallahu alaihi wa alihi sallama kafin lokaci ya ƙure masa. Amma in ba haka ba, yanzu yana kan doron halaka, kuma duk wanda ya bi shi da gangan shi ma yana kan doron halaka, sai ya zanto ya bata kuma ya bata. Fatan mu shine Ubangiji subhanahu wata'ala ya mana maganin waɗannan miyagun aƙidun da yake kwasowa a cikin miyagun littattafai. Kuma mun san suwaye iyayen gidansa. Lokaci yayi da za mu fara faɗa muku duk maganar da ya faɗa wacce yake da salaf na shaiɗanu a cikin ta, mu gaya muku cewa ga daga inda ya ciro ta. An mun ishara cewa ya kamata mu Gwada wasu daga cikin littattafan da a nan yake ciro aƙidun. To wataƙila saboda yanayin lokaci ba zai zama a wannan zaman ba, amma Allah ya so ya yarda a bi mu a sannu. Ba mu da lokacinsa da za mu mai da rayuwar mu kai wajen yi masa raddi, amma dai a cikin mu akwai wanda Allah subhanahu wataala ya ba su dama da lokacin da lokaci bayan lokaci sukan shirya majalisi na musamman masa raddi. Kuma dukkan badu'at na Kano, ahlus sunnati wal jama'a, kai hatta 'yan ɗariƙu ma wayanda sun fito sun nuna cewa ba tare da shi suke ba, a cikin gidansu ma sun fito sun yi bara'a ga biransa. 'Yan uwansa waɗanda suke jini ɗaya, asabarsa da yawansu sun fito sun barranta ga biransa. Waɗanda a da suke bin sa bisa rashin sani sun fito sun barranta cewa ba sa tare da shi. Kowa yana yin iya bakin kokarinsa. Da waɗanda suke wata ɗariƙa ma da ba ɗariƙarsa ba, su ma duka suna sauke nauyin nuna cewa ba tare da shi suke ba. Kuma duka kalmomin musulmai sun haɗu a Kano, banda masu ra'ayi irin nasa, banda gulat cikin 'yan shi'a, saboda da jahilai. Domin yanzu idan ka je ka bibiyi mutanen da suke bin sa, za ka ga mafiya yawancinsu a cikin 'yan shi'a ma gidadawa da kuma gulat. Ai kwanakin baya maganganu sun fara fitowa, 'yan shi'a sun fara excommunicating ɗinsa, sun fara cewa ba shi ba su, sun ma fara tona masa asiri. In kun lura kun ji wanda daga cikin rumus nasu ya fito ya ce ba shi, su ba su san shi a shi'a, ko ba ku fara ji ba? To za ku ga da yawa daga cikinsu 'yan shi'a ne na irin wannan turas ɗin. To muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya ganar da su, mu kuma ya mana maganin waɗannan miyagun aƙidu nasa. Kuma muna kira zuwa ga hukuma, ya zama wajibi ta samar da tsarin da za a hana kowa faɗar abin da ya ga dama, domin akwai freedom of expression, 'yancin faɗin albarkaci. To amma wannan dokar ta 'yancin faɗin albarkaci a dabaibaye take da waɗansu dokoki wanda daga cikinsu duk abin da za ka faɗa albarkacin bakinka ko tallata wata aƙidarka, in dai wannan zai iya tayar da tarzoma ko ya tayar da fitina, ya janyo asarar rayuka da dukiya, ya harzuka wa'yansu al'umma, to ya shiga cikin hurumin da gwamnati tana da ikon da za ta iya taka birki. To lalle lalle muna son gwamnati lalle lalle ta lura da wannan abin da wannan mutumin yake, ta gane cewa zai cutar da ita, zai ɗebe, wato zai zama sanadiyar raguwar albarka a cikin garin nan balma da ƙasar nan baki ɗaya, kuma zai kawo musu matsala hatta a tafiyar su ta siyasa. Lalle lalle a taka masa birki. Idan har muƙabala yake buƙatar yi, mun tallata masa, mun taya masa, mun rubuta masa takarda, amma kullum idan mun yi sai ya fito gefe, sai kamar ba a ce komai, sai ya fito ya ƙara yin kurarinsa da kurinsa da kurinsa, ko ba zai taɓa fitowa a zauna da shi. To jami'an tsaro na SSS da jami'an tsaro na 'yan sanda da hukumar Hizba da gwamnati baki ɗaya, muna kira zuwa gare su su fito su sa lokaci. Wallahi in ya amsa za mu fito. 'Yan uwan da ake gani akan asaha, su Dr. Rabi Umar Rijiyar Lemo, su Malam Kabiru Bashir Abdulhamid, su Malam Abdulmuttalib Muhammad Musa, su Malam Abdulrazzaq Uba, su Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah, mu a nan ɓangaren ba wai su kaɗai ne waɗanda suke da abin cewa ba. Kawai dai babi ne na sauke nauyi da su Malam Alƙasim Umar Jibril Hotoro, tunda suna iya sauke nauyin da iya nasu ma ba a iya tanka musu, shi yasa za ga da yawa daga cikin malamai ba sa cewa. Sannan kuma idan aka bibi karatuttuka za a ji kowane malami yana ƙoƙarin sauke nauyinsa. Muna fatan abin da malam ya faɗa daidai Allah Ubangiji ya ba mu ladansa baki ɗaya, abin da yake na kuskure kuma Ubangiji Allah subhanahu wataala ya gafarta mana baki ɗaya. Wa bi hadha al-qadri kifaya, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.